Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman. Kashi na 89 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Apex World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bata ko kalle shi ba ta fice a ɗakin ya bi ta da kallo sannan ya duka ya ɗau tire ɗin da ya shigo da shi ya fita ɗakin. Safina na zaune a falo har ta gaji da kallon stairs sai ga Iman ta sako. Ko kallonta Iman ba ta yi ba ta tafi waje. Ɗauko hijab ɗinta da ta shanya tun da shi kaɗai take da shi a gidan. Safina ta bi ta da kallon tsana zuciyarta na ƙuna fitowar Mujahid ya sa ta miƙe fuska ɗaure. Ya mata kallo ɗaya wuce kicin. Bin bayansa ta yi tana kallon tire ɗin da ya ajiye ce zan dawo yanzu. Da sauri ta ce ina za ka? Ya ce zan je in siyo mata wani abu ta ci. Safina ta ɗaure fuska ta ce wannan fa? Ya ce ta ce ba za ta ci ba. Safina ta ce to bari in shirya. Ni ma ai ba wani breakfast ɗin kirki ne ba saboda ka san bana cin dankali. Ya buɗe ido ya ce dankalin kuma da kika ce na koya miki ci ɗazu ko tanka shi ba ta yi ba ta tafi ta ɗauko hijab a sama. Binta ya da kallo yana shafa kai. Can ya ɗau makullin motar sai ya fita ya tadda Iman tsaye jikin mota ya ce za mu je da Safina za ta fita ita ma. Bata jira ba ya kai ƙarshe ta ce to ku je. Daga haka ta wuce za ta koma ciki ya riƙo ta da sauri ya jawo ta jikinsa a hankali. Murya can ciki ya ce ya ba my wife. Kamar za ta yi kuka ta ce wallahi ba za ta bi mu ba sai dai in a fasa zuwa ai ba kwananta ba ne. Sosai ta bashi dariya ya ɗaura fuskarsa saman kanta ya ce kwananki ne kenan ƙanwata. Tana kallon ƙofar shigowa gidan ta ce eh. Murya can ƙasa ya ce to shi kenan tare za mu yi bacci kenan yau? Ta ce eh. Limshe ido ya ce da gaske? Ta ce eh. Ya ce ba za ki ji tsoro ba? Ta ce eh. Magana yake mata amma duk hankalinta na ƙofar tana jiran fitowar Safina. Mujahid ya ce ke fa kika ce min eh da bakinki. Ta ƙara cewa eh. Ɗago kanta yana kallon kyakkyawar fuskar ta sanin ba ma sauraron sa take ba. Daidai nan Safina ta fito sanye da hijab hannunta riƙe da waya. A hankali ya saki manjin takunta ya ƙara sagunta ya ce me yake so ki ci sai in siyo miki kawai. Tana masa wani kallo ta ce saboda me? Iman na kallonta da kyau ta ce saboda ba kwanan ki ba ne. Ki jira idan satin ki ya zo sai ki bi shi a mota ba dai yau ba. Da mamaki Safina ke kallon Iman ta kalli Mujahid ya ce kar ki damu zan kawo miki pizza. Na san dai ita kike so ko? Daga haka ya nufi gate ya buɗe sannan ya dawo ya buɗe lock ɗin motar. Iman ta buɗe gidan gaba ta ƙi yarda su haɗa ido da Safina ta shiga motar ta rufe ƙofar. Mujahid ya shiga mazaunin direba ya tada motar ya fita kamfan ɗin sannan ya sauka ya rufe gate ya koma cikin motar suka bar layin. Ya rasa me yasa yake murmushi shi kaɗai. Iman dai bata yarda sun haɗa ido ba. Sun ɗan yi nisa murya can ƙasa ya ce amma dai tare yau ma za mu yi wanka ko? Iman ta kalle shi da sauri ta ce ai ni na yi wanka. Ya murmushi ya ce to ai baki ba. Ɗauke kai ta yi ta haɗe rai ta ƙi cewa komai. A wani babban wajen cin abinci ya siya mata abinci sannan ya siya masa Safina. Ita dai bata ce masa komai ba. Bayan sun bar wajen cin abincin ta ce ya ka bani waya in kira Anti Farida. In ji ko gidanta babu nisa sai ka kai ni in gaishe ta. Ya ce ba yau ba. Bata fuska ta yi kama za ta yi kuka ta ce ya please ni dai ina son je. Bata jira cewarsa ba ta fara laliban aljihunsa tana ce neman waya. Buɗe ido ya sosai yana kallon ta har ta cire wayar gaba ɗaya ya kasa daina kallon ta. Ta buɗe wayar ta fara shiga gallery hotunan Safina da take ɗauka a wayar ta gani sun fa ƙirga lokaci ɗaya. Ta yi marking ɗinsu ta jefa su a kwandon shara.
Ta shiga kwantar ta nemo lambar Farida ta yi dialing ta kai kunne. Bayan ya saka ni Farida ta yi picking call ɗin. Bayan sun gama gaisa Iman ta ce, "Anty, ki turo address ɗin, yaya zai kawo ni yanzu, ai kina gida ko?" Farida ta ce, "Eh, ina nan, bari na turo." Iman ta katse wayar tana kallon Mujahid da ke driving idonsa a kan titi ya ce, "Za mu yi baƙi daga Kaduna fa." Iman ta ce, "Su waye?" Text ɗin Farida ne ya shigo wayar hannunta, ta buɗe tana kallon address sannan ta nuna mishi. Ya kalli wayar sannan ya ce, "Ba za ki bari gobe in kai ki ba?" A taƙaice ta ce, "No." Ya yi murmushi ya ɗau hanyar unguwar da Farida take. Tafiyar kusan minti 15 suka yi suka iso layin, ya fakin daidai gidan lambar gidan. Iman ta yi dialing lambar Farida tana ɗaga ta ce, "Anty, ina waje." Farida ta ce, "To ki shigo ciki. Ina ce tare kuke da Mujahid ɗin?" Iman ta ce, "Eh, tare muke." Farida ta ce, "To ku shigo sai su gaisa da mai gidan, yana nan." Iman ta ce to, sannan ta kalli Mujahid. Ya ce, "Ki shiga ki fito, ina jiran ki." Ta ce, "Ba za ka shiga ba?" Ya ce, "Eh." Ta haɗe rai ta ce ita fa da kanta ta ce za ku gaisa da mai gidanta. Ko kana jin wani abu a zuciyarka ne? Ya kalle ta da mamaki ya ce, "Kamar me?" Ta waro ido tana murmushi ta ce, "Irin kishin nan mana." Yar dariya ya yi wacce bai shirya yin hakan ba ya ce, "Wane kishi zan ji bayan ina da ke?" Turo baki ta ce, "Ni dai ba ni ba matarka ba ce." Ya ja hancin ta ya ce, "Sannan ke kuma matar wace?" Ta make kafaɗa ta ce, "Ni ba matarka ba ce, matarka na gida." Daga haka ta fita motar, ya sako shi ma yana kallonta. Ya ce, "To za mu raba wannan gardama anjima da daddare." Da sauri ta kalle shi amma bata ce komai ba ta nufi gate ɗin gidan, ya bi bayan ta yana murmushi. Mai gadi ne ya buɗe musu gate ɗin suka shiga. Mujahid ya tsaya a compound ɗin gidan ya ce, "Zan tsaya a nan." Iman ta tafi ƙofar shiga falon ta danna bell, Farida ta buɗe mata ƙofar, ganinta ta yi murmushi. Ta ce, "Welcome Iman, ina yayan naki?" Iman ta mayar mata da murmushi ta ce, "Wai ba zai shigo ba, yana waje." Farida ta ce, "Na zata da antin za ki zo ai." Iman ta yi yaƙe ta ce ya ajiye ta a wani unguwa ne. Farida ta tango Mujahid ta ce, "Dakta, ka shigo mana, za ku gaisa da mai gidan ne." Mujahid ya ce, "Okay." Daga haka ya fara tahowa. Farida ta kama hannun Iman suka shiga ciki. Tarba sosai Farida da mijinta suka yi musu. Mijinta Dr. Khalil na kallon Mujahid ya ce, "To ya madam ba ku zo da ita ba su yi zumunci da Farida?" Mujahid ya ɗan yi murmushi yana kallon Iman, Iman ta ɗan marairaice mishi tana girgiza mishi kai. A hankali da alamar kada ya ce komai Farida dai sai kallon su take. Haka ma mijin nata. Mujahid ya shafa kansa yana murmushi ya ce, "Ga ta nan zaune ai." Farida ta dinga kallon Iman da mamaki ko ƙifta babu. Mijin ya ce, "Masha Allah, auren zumunci kenan kuka yi. Farida ce man ta yi wai ƙanwarka ce." Mujahid ya gyaɗa masa kai ya ce, "Eh, auren gida ne." Farida dai sai kallon Iman da take ɗago kai take ta kasa cewa komai. Nan dai Mujahid da ko a jikinsa suka dinga hira da mijin Farida. Farida ta miƙe da ƙarshe tana kallon Iman a hankali ta ce, "Mu tafi ciki Iman." Miƙewa Iman ta yi bi ta da kallo yana murmushi ta ɓalla masa rara kamar za ta yi kuka. Ta bi bayan Farida suna shiga ɗaki. Farida ta kulle ƙofa ta juyo tana kallon Iman da sauri ta ce, "Da gaske mijinki ne Mujahid yanzu Iman?" Iman ta kasa cewa komai, lokaci ɗaya hawaye ya ka idanta. Rungume ta Farida ta yi cike da murna ta ce, "Kai, amma na yi farin ciki Iman, kin yi dacen miji." Iman dai bata ce mata komai ba, hawayen da ke idanta ya sako. Farida na kallonta da mamaki ta ce, "Kuka kuma, ba ki son auren ne Iman?" Iman ta zauna gefen gado tana goge hawayen idanta ta ce, "Fasa aure na aka yi aka haɗa ni da yaya." Farida ta dawo gefenta tana kallon ta cike da mamaki da kuma tausayi ta ce, "Allah sarki. Ban ji labarin ba ma Iman, amma ki sa wannan a zuciyarki, Mujahid shine mafi alkhairi a gare ki. Shi yasa hakan ya faru. Kin fi kowa sanin halin Mujahid fa." Iman ta fashi da kuka ta ce, "To amma yayana ne fa Anti Farida." Farida bata san lokacin da ta yi dariya sosai ba. Ta kama hannunta ta ce, To ai ya fi daɗi irin wannan auren Iman. Kin ga sai ki ta zuba masa shagwaɓa kamar yadda kike masa da. Yanzu kin ga sai ki mai da hujja yanzu. Iman ta marairaice ta ce Allah anti kunya fa nake ji. Farida ta yi murmushi ta ce Iman kenan. Kin san da daɗewa na taɓa tunanin anya ba son ki Mujahid yake ba saboda irin kulawar da yake baki ta yi yawa. Kuma har muka rabu da Mujahid ban taɓa ƙin yarda cewa baya son ki ba. Ni na san akwai abu a zuciyarsa game da ke. Maybe saboda mom ɗinsa ne ya yi ta ɓoyewa amma ban taɓa jin kishin ki daidai da rana ɗaya ba. Cikin ƙannensa ma duk mun fi sabawa da ke. Sai ranar da ya zo gidanmu na ƙarshe yake cewa ƙila wata ran ya haɗa ni da ƙanwata na san kuma ke yake nufi a lokacin. Iman dai sai kallonta take Farida ta ce, amma sun rabu da matar da ummansa ke sanya aura ko? Iman ta taɓa baki ta ce tana nan tare ma muke yanzu. Wallahi anti Farida ba na son ta. Farida ta zaro ido tana kallonta ta ce tana nan to yau kwanan ku nawa da auren? Iman ta ce gobe Juma'a sati ɗaya amma yau kwanan mu ɗaya a Zaria. Farida ta ce kwanan ki nawa da tarewa? Shiru Iman ta yi sannan a hankali ta ce kwana 2. Farida ta yi murmushi ta ce to ai babu zancen wani kunya tsakaninki da yaya yanzu ko? Murmushi Iman ta yi ta rufe fuskar ta jikin Farida a hankali ta ce a'a akwai mana anti. Farida ta dinga kallonta kafin ta ce to kuwa idan kika tsaya jin kunya kishiyarki za ta ƙwace miki yaya kina ji kina gani. Iman ta dago tana kallonta Farida ta ce ƙwarai kuwa kunyar me za ki ji kuma bayan kun riga da kun zama ɗaya yanzu. Iman kamar za ta yi kuka ta ce wallahi anti kunyarsa nake ji. Ban san ya zan yi ba. Duk ta bi ta ba Farida dariya Farida ta daure fuska ta ce kunya bayan ya riga ya kwana a ɗakin ki. Iman ta girgiza kai ta ce a'a ni bai taɓa kwana a ɗakina ba. Farida ta ce kika ce kwanan ki nawa da tarewa yanzu? Iman ta buɗe ido sosai ta ce anti jiya fa muka zo nan garin. Farida ta yi shiru sannan ta ce kuma bai kwana ɗakin ki ba hankali ta ce eh ƙila ɗakin matarsa ya kwana jiya. Dan ɗazu da safe ta shigo tana ce min wai bata taɓa sanin ganin amarya da miji bai kwana a ɗakin ta ba ranar farko sai ɗakin uwar gidan shi. Har tana ce min mijin wata na aura kuma mijin wata mijin aro ne. Da mamaki Farida ta dinga kallon ta can ta ce to shi me ya hana shi kwana a ɗakin naki? Iman ta taɓa baki ta ce ni na san saboda jiya da muka haɗu da ke a mall. Na ce miki hutu na zo gun matar shi. Shi ne da ya shigo da daddare ya ce min to zai tafi wajen matarsa ni kuma ban ce mishi komai ba. Har ya fita. Farida ta yi murmushi ta ce to ki mai da hankalinki Imani idan ba haka ba za ki yi nadama nan gaba. Duk da ban san kishiyar nan take ba ga dukkan alama makira ce. Kuma Mujahid da na sani dai ba zai taɓa kwana a ɗaki. Mujahid dai da na sani ba zai taɓa kwana a ɗakin ta ba ya san ba ranar ta ba ne. Mujahid yana da addini sosai ya san me yake. Sai dai idan ya canja ne daga yadda na san shi a da. Yanzu ki buɗe kunnuwanki sosai ki ji abubuwan da zan gaya miki. Idan kuma kika ki aiki da su to kina tare da dana sani wanda ba shi da amfani ko tantama babu. Ke Mujahid ya fara so kafin matar shi. Don haka ko da kuwa a ce ita ma yana son ta. Ina nufin ban yi kuskure ba babu abin da ya shiga tsakaninki da Mujahid har yanzu ko? Iman ta sunkuyar da kai bata ce komai ba Farida ta yi murmushi ta ce to ki saurari duk abin da zan gaya miki yanzu. A hankali Iman ta kalle ta ta ce to. Farida bata fito bedroom ɗinta ba sai da kusan 12 na rana. Shi ma dan Iman ta ce mata yunwa take ji ba ta yi breakfast ba shine ta fito haɗa mata breakfast. A lokacin Mujahid na falo tare da Dr. Khalil da bai gajiya da labari. Shi dai gaba ɗaya hankalinsa ya yi kan Iman sanin ba ta yi breakfast ba lokacin. Farida ta yi murmushi tana kallon su ta ce sannan ku da wuta. Mujahid na kallon ta ya ce shiga a Iman lokaci ya wuce yanzu fa to 12 ta yi. Farida ta ce ba bayan azahar ba sai ku wuce.
Ni ban gaji da ganin ƙanwata ba, kai wucewarka kawai, an jima za mu maida ta gida. Dr. Khalil na kallon Mujahid ya ce, ba yi ne kuka zo yi mana ba dama? Dr. Mujahid ya murmushi ya ce, za mu yi baƙi ne daga Kaduna, suna ma hanya. Farida ta yi bata tanka mishi ba, ta shiga kicin, kwai ta soya ma Iman, ta haɗa mata shayi mai kauri. Ta ɗeba mata farfesun da ta yi da safe, sannan ta ɗau biredi ta ɗaura a kan tire ɗin. Ta fito kicin ɗin. Ganin abin da ke hannun Farida hankalin Mujahid ya kwanta, don shi damuwarsa kenan dama. Ɗaki Farida ta kai mata abincin ta ajiye saman kafet. Iman ta sako ƙasa, Farida ta ce, bari in je in ɗaura shinkafa. Na yi miya ɗazu da safe. Iman ta ce to. Da raka Farida ta fita a ɗakin. A hankali Iman ke shan shayin hannunta, da ta tuna wasu abubuwan da Farida ta gaya mata, sai ta yi murmushi ita kaɗai. Wani kuma ta turo baki, wani kuma idan ta tuna ranta ta ji ba daɗi. Da ta tuna wai Safina za ta iya ƙwace yaya ya daina kula ta, sai ta haɗe rai. Shayi kaɗai ta shanye cikin abubuwan da Farida ta kawo mata, sannan ta miƙe ta ɗau tire ɗin ta fita don kaiwa kicin. Tunda ta fito Mujahid ke kallon ta suna haɗa ido, ta sunkuyar da kai ta ƙarasa kicin ɗin ta ajiye tire ɗin. Farida da ke wanke-wanke ta ce, to baki ci kwan ba da yawa, Iman. Iman ta ce, anti, na ƙoshi. Farida ta ce, to na san Mujahid zai ce za ku wuce yanzu. Ki tafi ɗaki ki harhaɗa duk abin da na baki a leda. Kin zo da jaka ai. Iman ta girgiza mata kai. Farida ta ce okay, to ki tafi ɗaki, ina zuwa yanzu. Iman na fitowa falo suka ƙara da ido da Mujahid da ya miƙe tare da mijin Farida za su wuce masallaci. Da lokacin sallah ya yi. Yana kallon ta ya ce, ana yin sallah za mu wuce. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce to, sannan ta wuce ciki. Ba ɗau lokaci ba Farida ta shigo ɗakin, ɗaya daga sabbin jakanta na aure ta ciro ta kwashe gaba ɗaya. Kayan da ta ɗibar ma Iman ta zuba a ciki, ta ce, ina fatan za ki manta dukkan abubuwan da na gaya miki. A hankali Iman ta gyaɗa kai. Farida ta ce, insha Allah, maybe jibi zan zo gidan naku, kin ji. Iman ta ce ta ce, anti, me yasa ba za ki zo gobe ba? Farida ta yi murmushi ta ce, gwara dai jibin. Insha Allah zan zo, ƙanwata. Iman ta ce, to Allah ya kai mu. Anti, ban zo da hijab ɗina ba daga gida. Kina da hijab ki bani in dinga sallah da shi. Gaba ɗaya ɗaya ne da shi ɗaya ne da ni. Farida ta ce okay. Miƙewa ta yi ta buɗe ɗaya daga cikin akwatuna. Ta fiddo sabon hijabi a leda ta ce, sai dai bai kai ƙasa ba. Na san ki har ƙasa kike sawa. Iman ta yi murmushi ta ce, na gode. Anti, bari in yi sallah kafin ya dawo. Daga haka ta miƙe ta shiga bayi don ɗauro alwala. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.